Kallon mu, assalamu alaikum warahmatullah. A yau muna Litinin 9 ga watan Disamba shekarar 2024. Labarai za ku kalla daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Iguda. Da safiyar yau Litinin ne aka gudanar da jana'izar wasu mutane biyu waɗanda suka rasa ransu a daren jiya Lahadi sakamakon faɗan daba da ya faru a yankin unguwannin Yakasai da Rimi da Ƙofar Mata da kuma Zage. Rahotanni sun bayyana cewa a daren jiya ne wasu ɓata garin matasa suka farmaki mutane sakamakon faɗan daba da suka tayar. Sai dai har zuwa safiyar yau Litinin, mazauna yankin unguwar Yakasai suna zaman ɗarɗar sakamakon yadda faɗan ya sake tashi. Wasu shaidun gani da ido sun bayyana mana cewa rikicin ya samo asali ne bayan tasowa daga kallon ƙwallo a filin wasa na Ƙofar Mata. A nan kuma sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume ya buƙaci 'yan siyasa daga arewacin ƙasar nan waɗanda ke neman tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027 da su jira har sai shekarar 2031. A cewarsa, lokacin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kammala wa'adi na biyu na shugabancin Najeriya. Akume ya bayyana hakan ne yayin wata hira a gidan wani talabijin na TVC. Ya ce daga kudancin Najeriya ne ya kamata a fitar da shugaban ƙasa a shekarar 2027, kuma Shugaba Tinubu ɗan yankin kudanci ne, a don haka a bar shi ya kammala wa'adinsa na biyu har zuwa shekarar 2031. Ma'aikatar Harkokin Wajen Najeriya ta bayyana cewa jerin sunayen jakadun ƙasashen waje da ake ta yaɗawa a shafukan sada zumunta ba gaskiya ba ne. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin waje, Kimiebi Ebienfa ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce ma'aikatar ta buƙaci jama'a su yi watsi da jerin sunayen domin shugaban ƙasa ne kaɗai zai iya naɗa jakadun Najeriya a ƙasashen waje. A nan ma dai gwamnatin tarayya ta ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce samar da abinci shine babban abin da gwamnatinsa ta fi bawa muhimmanci. Ƙaramin ministan noma Aliyu Abdullahi ne ya bayyana hakan yayin wata hira da gidan talabijin na Sunrise Daily. Ya ce tun bayan da aka rantsar da Shugaba Tinubu a watan Mayun shekarar 2023, gwamnatinsa ta ɓullo da shirye-shirye da dama domin tabbatar da an wadata ƙasar nan da abinci. Aliyu Abdullahi ya ce Shugaba Tinubu ya damu matuƙa da matsalar ƙarancin abinci da ake fama da ita a faɗin Najeriya, inda ya ce a wasu lokuta Shugaba Tinubu kan sanar da su cewa babban burinsa shine ya kai al'ummar Najeriya matsayin da babu wanda zai kwana da yunwa. Hukumar Hana Yaɗuwar Cututtuka ta Najeriya wato NCDC ta bayyana fargaba game da ɓullar sabuwar cutar coronavirus a ƙasar Australia da ma wasu ƙasashe 42. Yayin da take bayani akan sabuwar cutar ga jami'anta, hukumar ta buƙaci dukkanin asibitocin gwamnati da ma masu zaman kansu su ƙara yin gwajin da suke yi kan dukkanin marasa lafiyar da suke zargin sun kamu da sabuwar cutar ta coronavirus. Cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Lahadi, NCDC ta ce duk wani samfurin da aka samu yana ɗauke da cutar, to a kai shi ɗakin gwaje-gwajenta ko kuma guraren gwaji da aka tantance. Hukumar ta ce a shirye take domin tunkarar wannan matsala da ta ɓullo ta sabuwar cutar coronavirus. NCDC ta ce a yanzu haka sabuwar cutar ta ɓulla a ƙasashe kamar su Amurka da Indiya da Australia da Birtaniya da China da New Zealand da kuma ƙasar Thailand sai kuma Canada da Singapore sai kuma Najeriya. A nan kuma hukumar hasashen yanayi ta Najeriya NIMET ta yi hasashen cewa za a fuskanci yanayin hazo da ƙura a sassan ƙasar nan daga yau Litinin zuwa jibi Laraba. Hukumar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar, tana mai cewa yankunan arewacin ƙasar nan da dama za su fuskanci yanayin na hazo da ƙura. Haka kuma NIMET ta ƙara da cewa za a samu matsala a wajen hangen nesa saboda yanayin hazo a tsawon waɗannan kwanaki. Hukumar ta buƙaci al'umma da ke zaune a yankunan da hazon zai fi yin ƙamari da su ɗauki matakin kariya, musamman waɗanda ke fama da wata larura kamar asma ko kuma cututtukan da suka shafi numfashi. A ƙarshe hukumar NIMET ta kuma shawarci kamfanonin sufurin jiragen sama Da suke yin zirga-zirga da su tabbata sun samu cikakken rahoto game da yanayin da za a iya kasancewa da shi a waɗannan kwanaki da ta yi hasashen fuskantar hazo da kuma ƙura don kaucewa samun matsala. Yanzu kuma bari mu je ga rahotonmu na wannan rana. Tashin farashin kayan masarufi a Najeriya abu ne da ya zame wa 'yan ƙasar nan tamkar iskar shaƙa. Sai dai a baya-bayan nan an fi samun tashin farashin kayan abinci, wanda a wasu lokutan ke jefa talakawa cikin ruɗu. Wakilinmu Mustapha Abdulrahman na da ci gaban rahoton.
Mutane da dama na kokawa kan yanayin da suke tsintar kansu na tashin farashin kayan amfani da suka zama wajibi wajen dafa abinci. A zantawarmu da wasu iyaye mata masu amfani da man girki, sun bayyana wa DTV Hausa irin ƙalubalen da tsadar ke haifar musu, inda suka ce a yanzu da yawa ma wasu sun daina yin amfani da mai a cikin girkinsu, sai dai su sanya man kaɗanya su ci da shi saboda rashin kuɗin siyan man girkin.
Tsadar mai ta rayuwa nan ta ishe mu. Saɓanin da idan za ka yi girki man 300 ya ishe ka, daga kai sai mijinka sai 'yan 'ya'yanka. To yanzu wallahi gwangwani ɗaya ma sai dai ka lallaɓa. Yanzu man ma ba shi da kyau, idan kina ci kaman kina cin man darbejiya, saboda mis suke mai duk sun lalata shi. Ta kai ta kama wasu narka man kaɗanya, wasu da shi ma fa suke amfani. To wannan rayuwa ina za ta kai mu? Don Allah mahukunta ku shiga wannan lamarin.
Ta kai ta kawo, yanzu mai gida idan ya zo ya baka kuɗin cefane ma ba sa cika sai kayi ciko, mai yayi tsada an rasa yacce za a yi. Allah Ubangiji ya duba mu, amma mahukunta ya kamata ku ɗan sauko mana da kayayyakin masarufi yadda za a ɗan samu rayuwa ta sami inganci. Namiji idan ya zo ya baka kuɗin cefane yana jira ka kawo mishi abinci, kin ga ai ba za ka zo ka kawo masa abinci ƙandas ba. A hakan ma wallahi rigima ake da mazaje, saboda sun bada kuɗin cefane ba za su ce za su cika ba in ka yi musu amfani, kawai su dai a yi musu su zo su ci. To amma yanzu mai ya kawo sai ka cika ka yi cefane, gashi nan kuɗi duk su ƙare. Kawai dai Allah ya mana magani ya mana afuwa. Allah Ubangiji ya sako mana da wannan tsadar rayuwa da ake.
Najib Abba wani mai sayar da man girki ne a kasuwar Rimi da ke yankin ƙaramar hukumar Birnin Kano, ya bayyana wa DTV Hausa cewa tashin farashin man girki ba laifinsu ba ne, don kuwa tun kafin ya zo hannunsa ake ƙara masa kuɗi.
Najib Abba mai sai da mai kasuwar Rimi. Muna sai da man gyaɗa da manja a wannan kasuwa tamu mai albarka. Dalilin da yasa mai yake tsada, magana ta gaskiya, abun ya samo asali ma tun daga ƙarin man fetur. Za ka je ka siyo kayan nan sai ka ji kafin a ɗauko ma shi a mota, maimakon kana biyan misali 50,000, sai ka ji an ce ma 150,000 ko 200. Wannan fa farashin da aka ƙara maka, kai ma fa a kayan nan za ka ƙara ka siya. Kuma yau idan ka siya kayan nan, gobe sai ka ji an sa ma sabon farashi, kai ma kuma dole ka zo ka ƙara su. Saboda haka mu gaskiya muna samun ƙalubale ne wajen saboda harkar fetur ɗin nan da yayi tsada. Ba shi da tsayayyen farashi, nan ka ji an ce kaza. To wannan abun dai gaskiya shi yake matuƙar taka rawa a harkar nan tamu ta sai da mai. Ai maganar mutum ya je ya sa maƙudan kuɗinsa ya siyo kaya ya niƙa, ya siyo wani mai na daban ya haɗa, ai bata taso ba. Ya san za a bar shi da abunsa, asara zai yi. Magana ta gaskiya, mu duk wanda ya zo ma muka sai da kayan mu muna nuna masa cewar ya je idan ya ga matsala ya dawo mana da shi. Daga manja har man gyaɗa, mun tsakani da Allah muna sai da kayan mu mai kyau. Saboda haka in zaka sai da kayan ka mai kyau wanda baka yi masa haɗe-haɗe ba, to fa za a ji farashi. Kuma laifin mutane, idan yau ka ce kai man ka 2,400, suka ji an ce 2,300 ko da 350, sauƙi suke nema. Garin neman wannan sauƙin kuma za ka je ka sai mara kyau. Wannan shine abin da yake damun mu a kasuwan nan.
Ishaq Umar wani dila ne na gyaɗa wanda yake aiki a kamfanin sarrafa man girki a Sharaɗa, ya bayyana irin ƙalubalen da suke fuskanta musamman wajen sarrafa man, inda ya alaƙanta hakan da ƙarin farashin kuɗin gyaɗa da suke samu a duk buhu idan sun siya, da kuma rashin wuta da suke fama da ita, kazalika da tsadar man fetur a Najeriya.
Sunana Ishaq Umar, ni dila ne na gyaɗa, muna aiki a nan Sharaɗa Small Scale. Dalilin da yasa gyaɗa take tsada mai yake ƙara kuɗi abu ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, wannan satin gaskiya mun je siyan gyaɗa. Da muka je siyan gyaɗa mun samu ƙarin farashin gyaɗa, duk buhu ƙarin farashin da muka samu ya kai kusan 30,000 abu. To kaga idan ka siya dole za ka dawo ka biya kuɗin mota, ga ƙarin kuɗin mota. Kaga idan ka zo kai production dole ne sai ka ɗora wannan expenses ɗin da yake ka ɗaɗɗora su a kai. Sannan sai ka lissafa nawa za ka sai da mai, nawa za ka sai da ƙuli-ƙuli, ga kuɗin wuta an ƙara, kuɗin wuta ne ma yake ƙara tsorata mu wallahi. Ba abun da ma yafi damun mu a ciki kamar ƙarin kuɗin wuta. Saboda kuɗin wuta yanzu idan ka ce za ka yi production, ƙarin kuɗin wutan da za ka yi ya ninka uku. Da kana biyan ninki ɗaya, yanzu kuma ya ninka sau uku. To yanzu abin da yake faruwa, lissafin ma da muke yanzu aikin gani muke kamar dole za mu tsaya da aikin, saboda gyaɗa tana ƙara kuɗi, ga kuɗin wuta, ga kuɗin expenses na ɗauko ma kaya. Kuma lissafin idan ka zo kai production ɗin yanzu gaskiya ba fita za ka yi ba, saboda komai ya yi tsada. Su kuma mutane suna ta kuka ana ƙara mai kuɗi, ana ƙara mai To in ka je ka ƙara ma kuɗi, dole akan wannan kayan zaka zo ƙara wannan kuɗin da aka ƙara maka. To in ƙarin yayi yawa, kaga dole ya zaka yi? Dole ka dakata ka ɗan ga abin da kasuwa za ta yi.
Mai rahoto Mujtaba Abdurrahman, DTV Hausa.
Sannu da ƙoƙari. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, ƙasar Birtaniya ta ce tana duba yiwuwar cire ƙungiyar HTS, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka jagoranci hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad, daga cikin jerin ƙungiyoyin da ta ware na 'yan ta'adda. Wani minista a gwamnatin ƙasar, Pat McFadden, ya bayyana cewa matakin ya ta'allaka ne da irin ayyukan da ƙungiyar ke yi. Ministan ya ce jagoran ƙungiyar Abu Muhammad al-Julani ya faɗi gaskiya akan batun kare ƙananan ƙabilu da kuma martaba 'yancin ɗan adam. Ita ma ƙasar Jamus ta ce ƙungiyar ta HTS na ta ƙoƙarin nesanta kanta daga ƙungiyoyi masu tsatstsauran ra'ayi. To amma duk wani mataki da Jamus ɗin za ta ɗauka ya ta'allaka ne akan duk wani mataki da ƙungiyar za ta ɗauka a nan gaba. A nan kuma, Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai gudanar da taron gaggawa a yau Litinin domin tattauna batun faɗuwar gwamnatin Shugaba Bashar al-Assad na ƙasar Siriya sakamakon hare-haren bazata daga 'yan tawaye. Ƙasar Rasha ce dai ta buƙaci a gudanar da wannan taro. Shirin taron na zuwa ne bayan da wata kafar yaɗa labarai a Moscow tabbatar da cewa Bashar al-Assad da iyalansa sun samu mafakar siyasa a ƙasar. BBC ta ruwaito cewa Amurka ce kan gaba wajen martani a game da hamɓarar da gwamnatin Shugaba al-Assad, inda Shugaba Joe Biden ya ce faɗuwar gwamnatin al-Assad wani muhimmin ginshiƙi ne na adalci bayan shafe shekaru aru-aru na mulkin danniya. Sai dai ya yi gargaɗin cewa kasancewar 'yan tawaye ne suka ƙwace ƙasar, akwai sauran barazana da rashin tabbas. Joe Biden ya kuma gargaɗi ƙungiyar 'yan tawayen da kada su yi amfani da wannan dama wajen haifar da sabon rikici a gwamnatin riƙon ƙasa ta ƙasar Siriya. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa. A madadin editan da ya tace labaran, Bas Abdulrahman, ni da na karanta, Aisha Ahmad Iguda, nake cewa mu huta.